Rabana ya ce da ni tilas na gode, mai tafiyar gara ja za ya harbe, da ni za a sassaka na ɗauki tarbe, in kun ta wasu wasa ya shiga.
Sai na sa an wulaƙanta ki, banza 'yar talakawa.
Aka arziki a ƙoshi ake ni.
Su da zuwa na je shine dan mu ɗauki mataki.
To shi kenan.
Wanda ya shirya Lawal Sani Ministan Waƙa, labari, tsarawa, haɗi da ba da umarnin shirin Isa Magama, ku dai ku neme shi ku sha kallo Wata Rayuwa.
Ranka ya daɗe, barka da yamma. Ranka ya daɗe, garin nan fa yana son lalacewa, ranka ya daɗe. Kuma garin nan mu za mu gyara shi. Ranka ya daɗe, abubuwan hawa sun fara yin yawa. Mutane suna ta kawo ƙorafe-ƙorafe dangance da damunan nan ta bana yadda ta kasance.
Gaskiya ne.
Kenan kuma garin nan mu za mu gyara shi ta ƙarƙashin ka.
Wannan gaskiya ne.
Sai ka ba mu dama sannan gari ya ci.
Haka ne, gaskiya ne.
An kawo ƙorafi ta ɓangaren riɗi, an kawo ƙorafi ta ɓangaren gyaɗa. Ɗan gurjin nan in mutum ya shibka shi ma kan kashi ba a bari ba.
Tabbas haka ne.
Kai hatta takarda an kawo ƙorafi kan ta, ranka ya daɗe, ya za mu yi?
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, kuma dole mu ɗauki matakai cikin wanga gari. Nan gari na ni mai gari ɗan Liti. Dole a
Mai gari, kwaran kwai, kwaran kwai, mai gari, ba naira, wallahi ba naira, mai gari. Gona ta noma na yi ridi an swace duka, wallahi ba naira, mai gari. Gona ta na yi shuka ridi an swace duka, to kwaran kwai ba naira, mai gari, ba naira, a sayin da za a yi.
Kai kuma malam kurmawa ya taɓo ka? Samu wuri ka zauna. Zanna, samu wuri zanna, zanna.
To, bari in zanna, bari in zanna, na zanna.
Zanna malam kurma, zanna, zanna.
Uban fada, da Allah ku tambayar mama kurma wa ya sa ta mai riɗi da gero.
Malam Kurmawa ya sa ta mariɗi.
Habibu, Habibu dan gidan Malam Kabiru, shi za ta yi mani ridi.
Wannan Malam Kabiru.
Ai Malam Kabiru guda ne nan garin.
Allah sarki. Dama hon na yaro baya jin magana.
Na san yaron.
Baya jin magana.
Na san yaron, na san cikin halin da yake ciki.
Uban fada.
Ranka ya daɗe.
Ai a tai a tawo mu da shi.
Yanzu yanzu nan, yanzu yanzu nan ranka ya daɗe. Kamar yanzu yanzu nan yanzu. Malam Hakilu Da kai da Malam Lado, maza ku je ku taho man da yaron.
Malam Tanimu. An gama.
Maza ku je ku taho man da yaron.
An gama.
Mai gari ya fusata. Wanga lamari ban so kowane iri bane.
Ranka ya daɗe, ga tana an kawo.
Sannun ku da zuwa, sannun ku da ƙoƙari.
Kai, kwaran kuɗi shine da na gane da ido na gane da buge zani da kwashe sai na ga barin zo gama. Shine.
To kai Habibu, kurma ya kawo mu ƙararka. Ka taɓa mai kayan gona. Me ke dalilin taɓa mai kayan gona?
To mai gari, wallahi ni dai shari ne man daga ya gani daga riɗi daga gona zan zuwa gida ya mun shari ya ce riɗin shi ne.
Kai, kai, kwaran kuɗi shine na gane shi ido da ido cikin gona ta shine dama buge ne da kwashe na.
Ka yaro, kakka ba shari'a wahala. Ka taba mai kayan gona ko baka taba ba? Ka san mu in an zo da wurin ba a tsaurin kai kuma ba a ba shari'a wahala.
Ranka ya daɗe, ni dai ina da magana da kai.
Ka yaro, wace irin magana ke gare ka? Ita nan cikin mutane. Gaban kowa da kowa, ita nan cikin mutane.
To mai gari, ni dai da na so mu yi sirri da kai amma ka ce in gai gaban mutane.
Haba. Wanga yaro ni na san wanga yaro sheri ne aka mai. Mai yaron kirki ka wanga yaro kamar wanga yaro yaron kirki. Dan gidan Malam Kabiru. A ce yau gashi ya wanga abu. Haba sheri ne. Sheri ne aka yi ma wanga yaro dama. Ni na sani.
Kai, kwaran kwaɗi, kwaran kwaɗi mai gari ba na da buge zani, buge zani ba na da, wallahi ba na da.
Ƙarya kake yi Ƙarya kake yi.
Ba na da.
Ƙarya kake yi.
Ba na da.
Malam kurma za a yi mai yanke hukunci ka ce ba ka yarda. Bai yiwuwa. Bai yiwuwa. Ha, bai yiwuwa. Yaro taso.
To,
Kai, kai, in gaskiya ne a dawo cikin mutane, a dawo cikin mutane a yi. Kai gaskiya ni Allah ya sa, kuma ina da shi sai na buge shi da kwashe na.
To kai yaro yanzu menene abin yi? A yi abin yi menene za a yi? Yanzu menene hannunka?
To ranka ya daɗe, sa ku ji ranka ya daɗe, ni dai yanzu na zo da ₦1,000.
Kai, ₦1,000 za ta yi wa ₦1,000. To yanzu ni da me nawa kai?
Wallahi ranka ya daɗe, dame guda ne. Dame uku wai, dame uku ranka.
Dame uku kai ko tsakaninka da Allah?
Tsakanin da Allah.
Yanda za a yi ba ni 2,500.
Wallahi ranka ya daɗe, tsaya ka je sirri ne za mu yi tsakanin da kai ba ni son kowa ya ji ranka ya daɗe. Haka 2,000 ce na zo da ita ranka ya daɗe, kai haƙuri ranka ya daɗe. Kai haƙuri ranka ya daɗe.
To yaro babu matsala, ba matsala, ba matsala, ba matsala.
To ranka ya daɗe. Ka ta haƙuri ranka.
Yanzu duk in za a yi in aka kawo ka san dai abin da za ka Baya yiwuwa.
To ranka ya daɗe. Allah ƙara ma matsayi.
Yauwa, baya Baya yiwuwa.
Allah ƙara ma girma. Allah ƙara ma girma.
A san yadda za a yi.
In Allah ya A huta lahiya nan.
Yaro in ina da rai baka kunya. Baka kunya Sata kai baka kunya.
A gaida salam. An Allah ya ranka ya daɗe. Na gode. Na gode.
Wa min wa alaikum salam. Ya kake?
To sai godiya wallahi.
To madalla.
Ya aikata aikace.
Abba, ka gani nan jiya na zo na ɗauki sauran karana shine yanzu na biyo baya ka gani dan na fara gani ma alamun duk an taɓa min su wallahi.
A ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Kaga duk harkokin yanzu haka ka san gona yanzu dama in an fara wannan in kara sai kaga duk mutane ana mutane ba tsoron Allah bane da su.
Tsoron Allah bane.
Kayan ka a gona a aje sai kaga an zo ana taɓa maka. Kai ranar lahira aka ji wallahi akwai Haba bari.
Akwai shari'a. Akwai shari'a.
Yo kai kuma daga ina zuwa ina?
Haba.
Na ga a cikin wani yanayi.
Ai wurin mai gari zan.
Mai gari kuma?
Wallahi wurin mai gari zan.
Me kai kuma tsakaninka da mai gari?
Ƙara zan kaiwa ta wannan yaro ɗan gidan Mairo Sani.
Eh.
Ya ci kuɗi na abin yana sauya kawo gada-gada wurin biya.
Wai Sani ma ɗan gidan Mego? Haka yake.
Shi da
Haka yake Sani ɗan gidan Mego.
To.
Ba abin da ya iya a garin nan cin bashi. Ni bashi bai taɓa shiga tsakanina ba da shi. Wani abincin maka.
Kuɗi na ya tattara ya ci bashi tun ka fara aikin gona. Tun ka fara aikin gona yanzu kuma biyan kuɗin ya zama da jidali.
Shawara zan baka.
Mai gari ɗazu tsal muka rabu da shi a fada. Yanzu daga nan kakka ko ina fada mai gari. Ƙara ƙara mishi.
Ƙwarai kuwa.
Ko ka san mu duk inda aka ce za a haɗu a tada fitina mu muna wajen.
Abokina, shi yasa nake jin daɗin kama shawara. Da ka san ka ce sha mata.
Amma fa mai gari ka san ka biya shi.
A ba ka da matsala, ba ka da an samu na dasawa, ba ka da matsala.
A dole ne mu. Ha, to madalla madalla.
To haka za Allah haka za haka za.
To haka za a yi fa. To madalla. Da an jima.
Yauwa mai gida. Dama ina so in tambaye ka. Zan je gidan maman su Mufida in duba ta.
To ba matsala, amma kake daɗe, na san yadda kuke ku mata, kina iya zuwa ki take zamana, kake daɗe.
To mai gida, na gode.
Malam Bala.
Barka.
Ya ne awun lahiya ko? Da dama ko?
La la wallahi malam Sama, barka la la wallahi.
A to madalla Malam Bala.
La la wallahi, yayan mutun nan.
To madalla. Alhamdulillah wallahi.
Za a leƙa jewa ne ko?
A ba dai kana gani da gona ma ba.
Wallahi da gona nake, wai wancan aikin ne na je na ida dan sassaban nan, yaran nan su ta yi sun ki zuwa wallahi, abin da ka ga yadda abin nan.
A yayi. Haka nan ne Malam Bala, ka san yanzu yanayin damuna nan dama sai ana yi ana.
Wallahi. Wallahi.
Balantana ma ta zo ƙarshe.
Wallahi ga yanan damuna sai abin nan ba.
Wallahi kana da gani sai yanka ake yi wallahi.
Wallahi, wallahi.
Ni ma duka nan shekaran jiya ni ma na ida da tawa wallahi.
Eh, a kai ka huta.
Haka nan ne wallahi.
Ka huta wallahi. Wallahi ka huta.
Wallahi haka nan ne to malam.
Wallahi.
Malam Bala.
Ai Sama.
Kai tambaya nake.
Eh.
Wai na ji an ce ƴan uwan nan naka ni da Murtala da Lawan ko? Na ji an ce sun dawo jiya.
Eh, Murtala da haka haka. Tabbas tabbas.
Labari ya garare garinmu kowa cewa yake ƴan uwan ka sun dawo daga birni. Wai da gaske ne ya aka yi ni ban gansu ba?
Wallahi ka san dai irin abin nan yanayi yanda yake gaje dai mota ce irin haka wannan tawariya, amma in sun huta Allah ra za mu haɗi.
To shikenan ba matsala.
Duka ba matsala.
To in sun huta dan Allah a gama da su mu gaisa. Ka san ina so in ga baki sun zo daga birni in mu gaisa da su.
Eh.
Ina jin daɗin haka.
Eh, gaskiya. Eh, gaskiya haka ne, haka ne, haka ne.
Madalla.
Wai malam Sama, ni akwai magana da nake so dama in ganka mu tattauna dangance da magana zuwa yaran nan.
To. Ah to ikon Allah.
Wallahi.
To Malam Bala menene lahiya?
Eh to lahiya lahiya lau da illin lahiya. Ka san abin da nake so ka gane?
A'a.
Wai zuwan nan da suka yi yaran nan sun je birni sun waye. Ka san kujerar nan ta wajen mai gari?
Na ni ko na san kujerar mai gari.
Lokacin rasuwar mahaifinmu da aka ce babu wanda ya abin nan sai aka ba da ta abin nan.
Tabbas tabbas. Tabbas tabbas. Kwarai kuwa.
To wai yaran nan yanzu ita ce suka zo man da magana cewa suna so sai da za a yi a maido wannan kujera.
To
Eh, mulki ya dawo na sarauta ta dawo ta gidanmu.
kai magana babba.
Kai ya ne kake gani abin nan? Ni ka ji zancen da suka zo man da shi yaran nan.
To ai wannan Malam Bala wannan babbar magana ce.
To.
Eh mana, saboda wannan abu ni ban taɓa tsammani ma wannan magana an tada ta in ba yanzu da ka kawo min ita ba da baki da baki haka.
Eh to, ka san yaran ne. Daga yaran ne su suna gani yanzu sun je birni daɗa sun bar mu nan cikin ƙauye sai fama muke da abin nan, su sun waye yanzu sun dawo sun ce nema abin nan sarauta suke yi.
To Malam Bala tsaya tsaya matso daga nan, tsaya tsaya tsaya.
To ni shine abin da suka ɗan tattauna mana. Eh to.
Ka san ita wannan magana magana ce wadda ba a so a yi ta a garin nan. Don ka san an ce akwai makiya suna nan suna yawo.
Eh, gaskiya gaskiya. Tabbas akwai su.
To shawara ce zan baka, ƴan uwanka da suka dawo daga birni sun yi gaskiya.
Su ɗan da ba. Eh.
Kenan kawai ina goyon baya 100% kawai ku nemi incin kanku.
Yawwa malam Sama.
Sarautar nan ta kujerar nan tunda ku mahaifinku ya gada ya bari ba. Kowa ya sani wa.
Tabbas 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 kowa sani kaf cikin waɗan ƙauyen nan.
Kenan na goya muku baya Malam Bala da kai da ƴan uwanka da suka dawo daga birni, tunda ka ce sun dawo daga birni sai suka furta wannan magana da kansu.
Tabbas tabbas su suka gaya mana wannan magana.
To kawai ina goyon baya kawai a je a tada magana.
Malam Sama.
Insha Allah.
Shi yasa nake son jin daɗin abota da kai abokina abokina malam malam ma Eh to ba laifi.
Kakka damu, ai kai abokina ne, kakka damu. Insha Allah. Yanzu dai to haka za a yi dai to. Insha Allah, insha Allah.
Sai mu haɗe, sai mu haɗe.
Ba matsala, ba matsala.
Eh to lahiya lau.
Ni ma yanzu na dawo na tarda ka gida da yammaci.
Na gode, na gode, sai ka dawo Allah mai doka lahiya.
Insha Allah, insha Allah. To za a yi.
Ya na fada ba mutane da yawa. Da ya aka majalisa ba.
Wallahi daga mai gari ya shiga ya hito, wannan yayi nan, wannan yayi nan ne ya ina ban tana ka san suwa ne ko dai ba dai sai an gaya ma ba, ka san komi.
Mai gari kuma bai ce komai ba dangance da haka nan.
Ba mamaki mai gari ya san da abin da suke yi ba.
Allah ya sauke Malam Hakilu, ina gudun dai ƙaryar bunsuru ta ƙare.
To abin dai ni ma dai ina ganin dai haka za ta.
To Allah ya sauke.
Amin sun. Ranka shi daɗe, barka da fitowa.
Barka da fitowa. Barka da fitowa. Barka da fitowa.
Sannu sannu, sannu sannu, sannu sannu.
Ranka shi daɗe. Ɗazu kafin ka fito, Sama mai shayi ya zo neman ka.
Na'am.
Amma ba mu san dalilin da yake tafa da shi ba.
Ai ko bai biyo ta gida ba.
Tabbas.
Da ya biyo ta gida, da ya same ni.
Tabbas.
Amma ko menene zai zo ya same ni.
To Allah ya To Allah ya kawo shi lafiya ranka ya daɗe.
Ina nan fada ta.
Na'am. Kuma Allah ya sa mu ji alheri.
Na'am.
Ba ku.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Mai gari.
A'a, Malam Sama.
Ya ne mai gari na?
Gaskiya Malam Sama, yanzu ta kake cikin rana kuma yanzu.
Wallahi, wallahi, Madalla, madalla, madalla.
To bismillah, shigo daga nan gurin.
Mai gari.
Malam Sama.
Labari ne nake tafe da shi da dumi-dumin shi. Wannan labarin ya bambanta da kowane labarai da ka sani, mai gari. Yin ɗazun nan akan hanya ta ta tahiya gona na gamu da Malam Bala. Ka san ƴan uwan shi sun dawo daga birni.
Wannan yara kenan, yaran marigayi.
To malam mai gari, kai da kanka ka sani Malam Bala shi ya tare ni akan hanya yake min wani irin zance wanda idan ka ji shi, wa billahi lazi mai gari, sai ka ɗauki ƙwaƙwaran mataki a kai.
Malam Sama, wannan labari ka san yanzu fa da kake gani, in dai ana gani na ana ganin ka, akwai matsala. Yanzu ka yi gaugawa gaya mana wanga labari in ji wani labari ne, Malam Sama, mu kuma mu san matakin da za mu ɗauka, kai da ka san mutumin ka.
Ai mai gari, shi yasa nake jin daɗin harka da kai a garin nan, saboda a idan mutane sai ka nuna cewa kai mutumin kirki ne.
Gaskiya ne.
Kuma bayan mun haɗu, mai gari, sai ka nuna min kawai.
Gaskiya ka iya zama da ni, domin Allah ka iya zama da ni.
Shi yasa kullum nake son in na samu labarai in kawo maka.
Gaskiya ne.
To yanzu labarin da ke tafi da ni, mai gari.
Ina sauraron ka.
Labari ne Malam Bala ya bani akan cewa ƴan uwan shi sun dawo daga birni, sannan kuma sun nuna cewa lallai lallai kai suke so su tuke daga mulki. Kujera ta wajen kaza ka tashi wai ka ba su, wai Malam Bala suke so su dora a kai, saboda su sun je birni sun waye, incin kansu suka zo su kwata. Kai kuma kaga wannan kujera ba taka bace. Na sani, ka sani.
Ma ai kuma ka san duk da na sani, kai ma ka sani, wannan kujera ka san ai dai ba wai sabka ta zani ba, kai ka sani.
Yo ai mai gari, shi yasa na kawo maka shawara.
Malam Sama, Wannan kujera ita ce riyan asirin mu har da kaiwa.
To mai gari, ai dan na san ina ci.
Duk abin da ka zaburo ka ce ayi, kai ka san yi za a yi.
Ai dan na san ina ci, shi yasa na yi gaugawa. Ni gaugawa kawo wani sana maka da wannan labarin.
Wai wa'annan yaran, wai wa'annan abun ba bari fa za su yi ba.
A mai gari.
Ba bari fa za su yi ba wa'annan yaran wa.
Ai mai gari, kawai yanzu mataki ne nake so ka ɗauka kwakwara Akan Bala da shi da ƴan uwan shi.
Malam Sama. Malam Sama, kai ma duk da kuna da shige-shige, Malam Sama, Duk in kuka ji wani kyashe kyashi ko wani boka ko wani malam, ku zo ku taho mana da abubuwan.
Ah, mu idan gari ne.
Ni da kanka na ka san ba zama, kai ka san ba zama.
Ai, kawai. Mai gari, yanzu ka bani lokaci wanda zan zo in same ka a gida da daddare, tunda yanzu ka ga idan mutane suna yawan huciya, za ka ga mutane yanzu, ka san an ce yanzu kana naka mutane suna sa maka ido.
Wannan
Mai gari, kawai yanzu abin da za ka yi, kawai ka bani lokacin da zan zo in same ka a daddare a gida domin mu ɗauki matakin da ya dace kawai. Ai mai gari, kawai ka bani lokacin, yanzu lokacin ne kawai nake jira ka bani saboda in gaggawa in tafi.
Yanzu?
Tabbas.
To ba matsala, zan iya baka ranar Asabar.
Asabar ko?
Eh, Asabar wagga ta tahi, in Allah ya yarda, ka zo mana ƙarfe 9 na dare, za ka same ni gida. Ka san saurin yin bacci ke gare ni, amma Ƙarfe 9 na dare.
Ka ji mugunta. Ƙarfe 9 na dare. To shikenan, ba matsala.
Ko Lado ba ta sanin duk abin da za a yi. To yanzu na dai kwatanta maka kuma na gaya ma ƙarfe 9 na dare.
Insha Allah.
Ranar Asabar.
Asabar ko?
Eh, kakkamance ranar Asabar ƙarfe 9 na dare. Ka zo.
Asabar tana yi.
Mu kashe.
Ƙarfe 9 na dare.
Mu rihe da abin da za mu yi.
Ina nan.
Ko Ladi bata san abin da muka yi.
Insha Allahu mai gari.
Babu matsala.
Insha Allah.
Malam Sama, haka Wannan labari na ji daɗin wanga labari wa.
To haka za a yi. Amma fa in an jima fa na zo fa in amshi tukuici na.
A wannan tukuici ka je ka dawo, in aka sassaka wannan, in aka zazzage riɗi, na baka taya guda, gero taya guda, kai ma a je gida abin nan ko.
To ba matsala. To ba matsala. Mai gari, na gode.
Gaskiya Malam Sama, na gode.
To haka za a yi to.
Na gode.
Sai na zo fa, sai ka ji ni.
Na gode.
Insha Allah.
Madalla. Madalla.
Suna da ciki ko sun dare yaran nan. Lawan! Lawan! Ina ta sallama, ana ta sallama, ashe kuna ciki. Na ɗauka ba kun hita ne wallahi. Kuna ciki ko? To malam, dan wannan naka yana ciki.
Yana ciki.
Yawa, ina son ganin shi. Eh, yi mana magana da shi. Eh, abin ne da dawa. Amma alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Yawa, an dawo ko? Ai to, kamar ma ce.
Ya san da.
Yawa, barka. Ina lahiya.
An shirye ki.
Wallahi.
Kar wannan sai a tada mu ko da kwana muke.
A ai akwai gari a gare ku. Ina gashi kuma ba saba kai ba.
Ya ai da ƙarfin ma ai yanzu kowa da
Irin wannan dai abin nan din shi. A bar shi, a bari har daga baya.
Wallahi haka ne.
Madalla.
To zauna can, ni wani zauna.
Bismillah. Bismillahir rahmanir rahim.
Ya gajiya?
Ba gajiya wallahi. Ana ta hutawa ko.
Wallahi An sha aiki.
Madalla. Wallahi. Wallahi. Eh, wallahi haka nan dai ne. Da yake yammacin ba yayi ba. Wallahi. Sauki dai wallahi. Alhamdulillah wallahi. Alhamdulillah, alhamdulillah wallahi. Wai ka san abin da yasa nace dan wannan naka nemo mana kai?
A'a, ina
Bisa maganar nan ce ta kujerar nan ta mai gari. Yanzu ku ya ne kuke gani ko ya kuka ƙara tattauna akan haka?
Eh to. Ya dama kai muke jira kai magana. Tun ba yau ba mun yi wannan shawarar tsakani na da ƙanina ce. Abin da ya samu yaran ba mu da girman da za mu buɗe baki mu magana. Amma idan ka fara yin magana muka ji abin da ka ce da abin da muka yi.
Gaskiya. Gaskiya. To, ba laifi. Yanzu ai kuma lamarin nan fa dai. To, ka san lamarin nan dai abin fa babba ne, amma ba matsala. Zan ga abokina Malam Sama mai shayi, mu tattauna shi ma in ji, tunda abokina ne na kud da kud. Na san dai tabbas tabbas in na kai mai shawara yana wannan dina, in ya kawo mana shi ma haka. Zan kai mashi mu dan tattauna, zan gaya mai abin da ke faruwa. Idan in na ji ta bakin shi yanda aka yi sai in sanar da ku. Yanzu abin da nake so ku dan bani lokaci. Ko ba haka ba?
Ya za ka ce haka nan? Bayan kujerar nan kowa ya san a garin nan kowa ya san tamu ce.
Tabbas kowa san kujerar nan tamu ce.
To kuma
Amma ka gane, ka ba a hankali. Ba ka a yi gaggawa ga abin. A ba a hankali. Ka san fa maganar nan magana ce babba.
To ai lokaci.
Yanda na ce dai ku yi haƙuri ku bani lokaci dan samu mu dan tattauna da abokina, in ji shi ma shi abin da ya gaya mani. Kawai ku bani.
Lokaci.
Kar ku kawo damuwa.
Lawan. Tunda
Kar ku kawo damuwa.
Mu ba shi kwana 2.
A dai bani dan lokaci. Zan je na samu abokina mu tattauna. Shi ba na san ba zai hausa bani shawara ta ƙwarai ba.
Shikenan.
Ba damuwa.
Allah ya sa mu ji a sa'a.
Amma abu.
Okay, ya mu za mu koma ciki.
To.
Ya mu mun koma ciki.
To ba Ba laifi.
Kingin wurin ka tana nan.
To, to.
Ba wanda ya sha ta daga cikin mu, in ka taso sai ka sha.
To, to, ba laifi.
Fida, me haka? Fida. Fida.
Malam Lado, me hana ka zuwa fada jiya da kai da wanga Malam Karamu?
Allah baka yawan rai. Allah huci zuciyarka.
Na ta gona ne wajen sassabe.
To kai fa Malam Karmo, menene ya hana ka zuwa fada jiya?
Ni gona na tafi wallahi. Da ni da wannan makwabcin aiki na je ni ma na taka sassa na nan ba na sa ina wajen sassa sassa ba ban zo ba. Ina hamzari ma in zo fada wallahi. A yayin Allah ya zuciya ya gyara ba.
To wai ya haraka ya ba ya harakokin gona?
Harakokin gona alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ko dan jiya su Malam Lado, su Malam Lado jiya su ba su majalisa ba Malam Karmo.
Ka san shi lamarin rayuwa.
Lamarin rayuwa mai gari, muna can harakoki da mu.
Mai gari, lokaci yayi. Ya kamata ka fita akan kujerar ko ta halin ka.
Saboda mai wuri ya zo, mai tabarma sai ya naɗe.
Wannan magana.
La ilaha illallah sayyidina Muhammad Mai gari, ranka ya daɗe.
Malam Tanimu. Malam Lado.
Ya mai gari gana.
Malam Karmo.
Daga ina
Ka tambaye shi ya gaya ma, shi ya san ko Musa ne, ya san ko iyalan wane ne. Ka tambaye shi ga nan gaban ka gaya. Ku tambaye shi.
Wajen wane?
Tambaye shi ya san ko su wane ne.
Mai gari? Mai gari lahiya.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe.
Mutuwa za ya
Wa ku suwa ne ne? Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai ku suwa ne ne?
Wai ku suwa ne ne daga ina? Wai ni za a rena ma wayo ga gari? Ni za a rena ma wayo nan ga gari na a matsayina na mai gari dan da ni za a rena ma wayo? Wai wannan yara su ci mu mutunci ga gari, dole in ɗauki kwakwaran mataki nan cikin gari. Ban yarda an ga yara su ci su zubda mana mutunci. Shirman banza, shirman woyi, ni za a rena ma wayo ga gari? Ya za a yi a rena mana wayo? Wa'annan yaran ni ba su isa su zubda mana mutunci ga gari, ban yarda.
Haba mai gida. Lafiya na ji ka shigo gida sai faɗa kake in jin da lafiya.
Ba lafiya.
Wasu mutanen ne suka sake taɓa.
Wannan yaran ni za su zubda wa mutunci ga gari? Su ho ba su isa su zubda mana mutunci cikin gari. Wai har fadatawa an zo hannun fadatawa ni za a rena ma wayo? Matsayina na mai gari ba su isa su zubda mana mutunci ba, bai yiwuwa.
Allah huci zuciyarka mai gida, bari in kawo ma ruwa.
Ban so, ba abin da zani da su, ba ni su.
To mai gida, tunda ka ce za ka shiga ma tabarma, tunda dai ka ce ba za ka
To shi da mana dai haka nan yanzu.
To mai gida, me zai hana? Tunda dai ni matarka ce, ka zo mu zauna mu tattauna akan lamarin, duk da dai ban san waye ya taɓa mun kai ba. Sai mu ga yadda za a yi a shawo kan lamarin, ko ba haka ba?
Haba Ladi, dole hankali na ya tashi, kuma dole ina cikin tashin hankali. Wai wannan yaran ne suka dawo, yan gidan marigayi Musa, wai su ne suka dawo, wai wannan kujere suke so su amsa. Kuma bayan kin san daman ba kujera ta bace ba, ni ma riƙon ƙwarya ne aka bani. To wannan kujerai bokan ne ke ban sani ba, ko malam ɗin ke ban sani ba. Duk wani nuku-nuku da ake yi, babu nuku-nukun da ban iya ba. Wannan kujerai ba wani ba da ta, ba ni yardawa.
Sabida Haba mai gida. Ni dai ga shawara in za ka yadda. Me zai hana kujerar nan tunda ba taka bace? Ka haƙura ka ba su domin a zauna lafiya.
Ke yanzu na tabbatar da baki da hankali. Kuma ke kin san wannan riƙon ƙwarya da na ansa wannan gari, wannan kujera a ce rufin asirin mu ce dukanmu. Wai yanzu ki ce wai in ɗauki kujera in ba da, in ba su wa. Ke tashi ba nuriya ba.
Allah
Yawwa, an yi kan daidai. Dama wurin ka.
To ina jin
ka. Ka san abin da ke tafe da ni wajen ka?
Sai ka yi.
Abin da ke tafe da ni wajen ka, magana kujerar nan ce da yaran da suka yi magana. To wannan kujera kai ka sani ba gadon ka bace ba. To dole dole sai an ba mu wannan kujera, abin da na zo ba sanar da kake.
Ba abin da zaka tada mana da hankali yanzu da rana. Zaka tada mana da hankali.
Ni dai ka ji dai saƙon da na gaya ma.
Yanzu da rana zaka tada mana
Tabbas yanzu da ranar nan abin da na zo ba shi.
Amma ka san abun bai yiwuwa kuma ka sani.
Abin da kake yiwuwa ne ko ka so ko ka ki.
Amma ka san yaro bai girman da za a kada ni ba. Kai ka sani kuma ko fito na fito kake son mu yi da kai.
To ai ka san ba tsoron ka nake ba ko? Kai ka san ni ba tsoron ka nake yi ba.
Ba tsoro na kake yi ba. To shikenan. Ni za ka zuwa kai fito na fito da ni.
A a a a a, yaro ɗauka ba kayi ba, ashe ne in ci ma uwa, ashe ne in ci ma uwa.
Kace kana yawa, to ya zama dole wannan kujera sai ka barta, ko kana so ko ba ka so. Kaga ta haya ka san ka ji abin da
Kai, Allah nan gidan za ka shiga. Shiga ka ce da Allah umma fi da mana ana wata magana ta yi. Amma kai sallama ka gaira magana kai. Malama Mafida. Sai ba komai ya kawo ni a tunanina. Yayin da nake bako ba ko ba haka ba. Kuma na ganki ne miki magana kike banza da ni, amma su kika min wannan ranar. Dan Allah ki in ba ka da me kawo gaba. Amma arziki na zo miki da shi. Abun arziki na zo miki da shi. Ki saki jikin ki sai in gaya miki mana. Mafida. Kinga. Abokiyar rayuwa nake nema. Kuma na ga a cikin karkarar nan gabaki ɗaya babu wanda ya kamata a ce mun sai ta tafiya ta da ita sai ke. Ko ba haka ba? Kuma a tallan da na kawo miki sai na ga haja ta bata miki ba. To ki duba ki gani. Dan Allah idan har na miki, ki amince da abin da nake.
Kaga malam, don Allah ka rabu da ni, ka sha mana lafiya. Ba na so dole kan ƙara zauwa gurin.
Mafida. Mafida.
Kuke gaya mana kuma muna aikatawa.
Hakkun wannan gaskiya ne mai gari. Da mi kake ta wannan kari? Dama mun riga mun saba da kai. Shigo a hankali. Shigo a hankali. Ka bi sannu.
Boka, wanga kari ho abun ho ba ɗan ƙararrami ba ne ba. Wannan yaro ɗan gidan marigayi Musa, wannan mai jiki. Boka, har ɗaga ni fa yake boka.
Mai siffa samudawa.
Wannan yaro so nake boka a raba ya da wagga duniya.
An yi an gama mai gari. Baka da abin da ke gagara ta ɓangaren shirka. Ko me ka buƙata zan yi ma.
To a raba ya da wagga duniya ni dai nake so. Yayi hukuli da ni cikin jama'a.
Baka da matsala. Kuma ka samu. Da danginsa ina iya ƙaran ma da su. Eh, aiki na ne.
Ka ji aiki.
Aiki na ne mai gari.
Ka ji aiki.
Eh.
Ka ji aiki. Boka, na san rayuwarka ta zaman duniya ba abin da baka iya yi mana. Ba abin da baka mana ba. Ka san dai wa tsakanina da kai ne, kuma na san ba abin da baka iya yi mana.
Ba ni da abin da ya gagara.
To a yi mani duk abin da ake yi boka.
Ba shi kaɗai ba.
Da kai na dogara. Ka yi mani duk abin da za ka mani ka mani.
Ina iya ƙarar dangin shi baki ɗaya, maza da mata, ba wanda ba zan iya kashe ma ba.
A
Ba yau na fara ba, aiki na ne.
Boka, wannan yaro fa, wannan yaro fa boka. A tashan mana tsaye ga.
Duci na bakin gari wanda ka je nan ka yi ajiya ka baka wuce. Kakka tsaya mutane su gane ka. In sun gane ka, za ka riga yaro tahiya.
Ni har gudu ina iya yi in aka ce in aje abin da za ni aje.
Tashi she ka tahi. Fitar baya baya.
Ka ji aiki.
Kakka waiwaya.
Ka ji aiki.
Kakka waiwaya.
Ka ji aiki.
Fitar baya baya.
Ka ji aiki.
Kakka mana ɓanna.
Ka ji aiki.
Malama Mafida, ya kike?
Wallahi lafiya lau nake.
Kin ga kwana biyu. Ta ranar da kika ce mun na daina zuwa gidanku, ban sake ba. Ina so na zo fa. Kawai zuwan dai ne yayi.
Kakka damu. Wancan karon ma da na ma haka, da kwai dalilin da yasa.
Gaskiya maganar nan take ba ƙaramin daɗi ta min ba. Saboda ni abin ya zo min a yanda nake so. Duk da dai na fahimci cewa har da tsoron cewa baki taɓa soyayya ba ko?
Wa ya ce ma ban taɓa soyayya ba ne ba? Ka ji ka ko?
To shikenan. Gashi yanzu ban san abin da kike cikin gida ba. Kuma kin ara mun lokacin ki. Kawai zan iya ce miki sai gobe Allah ya kai mu. Zan fita dandali zuwa yamma. Kuma na san gobe ba karatu ake ba.
Su Umma sun ji in Allah ya yarda, insha Allah.
Maman Mufida, kwana biyu ba ni ganin ki kina wulga wajen mu, ko dai ki ziyarto mu, shine na ce bari in zo in ganki. Kuma ɗazu ne mai gida ma zai fita, sai na ce ɗan wannan nake tambayar shi, nake yanzu mai gida yana so ka bani dama in je in leƙo Maman Mufida, na ga ko lahiya, na ce bari in zo in ganki.
Wallahi lahiya lau ƙawa. Hitar dai ce yanzu ta mana nauyi. Ba ni samun hita da yake baban Mafida baya lafiya. Yana fama da masassara.
Ai ban sani ba.
Wallahi yau wajen kwana nawa amma da sauƙi.
To Allah ƙara lafiya.
Amin, amin, amin. Ina wajen su mai garin?
Lahiya lau suke.
To madalla.
Allah ƙara ba shi lahiya.
Wallahi bai ji daɗin Mufida ta hita yanzu, na tura ta nan ta yo mani niƙa.
Ina ɗiyar tawa Mufida ko ta
Ta tafi mashin.
Allah maido ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Yauwa, sannun ki, ya kike?
Kai ne tafi yanzu a war haka?
Wallahi kawai ina zaune ne na ji ya kamata in zo in duba ki. Saboda kwanciyar hankalin nawa ganin ki.
To gaskiya na gode.
Gaskiya ni ma na yi farin ciki, musamman ma da na ga wannan murmushin naki.
Haka ni ma na ji a raina jiya, don bayan rabona ko barci ban samu na yi ba.
Gaskiya hakan ba ƙaramin daɗi ya min ba. Kenan dai yanzu dukan mu hau jirgin so. To Allah ya sa mu sauka a sa'a. Haka nake fata, ko ba haka ba?
Mafida, dama ina biɗaki. Ina ga gida akwai matsala. Ki gaggauta zuwa. Dan ana ga akwai matsala.
Kika ce Aisha?
Akwai matsala, ki gaggauta zuwa.
Boka, wancan aiki wa ya yiwu, dan yaron na ya bar duniya, amma 'yan uwanya suna nan sun hito.
Yanda ka san an zuba ma shibka taki, so suke yi da tsaya sai sun tuje ni daga sama wa kujera.
Yanzu ya kake so a yi?
Ni ina so in dawwama kan waga kujera tawa ta mulki.
Ta mulki.
Ina so in dawwama kanta.
Wadda baka gada ba. Ya dan murtsatsu, ya na bakin gari, ya na cikin gari, arewa, kudu. Mai gari, akwai matsala ga aikinka. Mai gari, baka da mahita. Yaran nan sun yi ka kokwa kuma dole sai sun sabke ka. Dole sai sun sabke ka.
Boka, to yanzu menene mahita boka? Mahita nake so daga ciki.
Aikinka uku ne mai gari. A gaya ma za ka yi shi.
Zan iya in Allah ya yarda.
Za ka samu ƙaramar yarinya. Za ka nemo sashi daga cikinta. In ba ka iyawa, za ka turbuɗe ta da rayuwarta. Ko ka neme ta, su ne mahita gare ka. Idan ka yi ɗaga wannan, da kai da mulki, sai dai lahira ku rabu.
To yanzu su ne mahita?
Su ne mahita in dai za ka iya.
Boka, wannan shi ne komi sauƙi. Kan wannan kujera boka, ba abin da ba ni iya.
To ka je na baka Idan ka aikata wannan, Idan ka aikata wannan, da kai da kujera sai lahira.
Wannan mai sauƙi ne daga ciki. Mai sauƙi ne daga ciki.
Baka da mahalukin da zai sabke ka.
Na gode. Abin da nake so in ji kenan, na gode.
Bace mun daga nan. Baya baya. Ka sani ka taka mu.